Idan ka raina inda kake. Babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Kusan a nan suka wuni har dare, Hafsat na ɗan leƙowa, sai can bayan magariba ƙawayenta suka tafi, bayan sun ɗora ta sosai ta hau kuwa ta yi alƙawarin sai ta fidda Rauda daga hayyacinta kafin ta kore ta daga gidanta. Murmushin mugunta ta yi kafin ta ɗaga ƙafarta ta nufi ɗakinta. Rauda ta kalli Hafsat ta ce, "Don Allah sista ki bar ni na je ɗakina mana." Hafsat da ita fa a ɗan tsorace take an yi casun nan a gabanta ta ce, "Kin ga Rauda, a'a kar ki je, kar ki fita su yi miki taron dangi su uku. Kin ga mu biyu ne kuma sun fi mu girma. Kin ga shekaru da kuma girman jikin kansa, kin ga kar a je su illata mu." 'Yar dariya Rauda ta yi tana nuna Hafsa ta ce, "La, kike cewa na cika tsoro." Hafsa ma dariyar ta yi ta ce, "Na janye wancan maganar, gaskiya kin ban tsoro da mamaki yau. Ke ni fa bana bugawa amma na iya kuri. Wayyo, idan na buɗe bakina sai ki ji tsorona, amma da na ga za a taɓa min lafiyar jikina sai na ɓuya." Sosai ita ma Rauda take dariyar ta ce, "Kin san Allah ban san na kai haka ƙeƙashewa ba. Ni daman na fiye haƙuri, ko a makaranta sai an kai ni maƙura. Kuma fa idan na yi bugu wallahi sai na ji wa mutum ciwo tamkar wata ƙato. Amma ai yanzu kuma an ajiye fannin taɓa lafiyar jiki. Za mu goga ne ta inda ya dace. An daina kishin hauka." Ido Hafsat ta zaro cike da murna ta ce, "Kina nufin za ki zauna da yayana har za ki yi zaman kishi da matarsa? Kina nufin kina son sa yanzu?" Rauda ta tsare Hafsa da ido, sai yanzu take ganin wautarta. A gabanta fa take furta ba ta son ɗan uwanta jigon rayuwarsu. Ya salam, amma na jima ina tafka shirme haka, ina tunanina ya je ne? Irin murmushin sangarta ta yi ta ɗan daki gefen kafaɗar Hafsat, ba ta ba ta amsar tambayar nan nata ba, ta miƙe tana faɗin, "Oya zo ki raka ni na je na canza kayan nan, da safe ma da su ya gan ni, kar kuma na fita matarsa ta jijjiga ni." Tare suka fito suka nufi ɗakin Rauda da ɗan saurinsu, domin Humaira an sha wani uban leshi baƙi mai adon ja, an hakimce saman babbar kujera, sai dai fuskarta ba fara'a, sannan ba ta ɗaura ɗankwalin kayan ba, tana zaune tana jiran uban masu gida don fara aiwatar da shawarar da ƙawayenta suka ba ta. Ɗakin Rauda suka shiga, wanda suna shiga Rauda ta shige bayi don yin wanka, ita kuwa Hafsa ta buɗe ɓangaren tufafin Raudar, wata doguwar riga mai kalar blue wanda ya ciza har yana satar baƙi ne ta ciro ta ajiye gefen bed daidai ana kiran sallar isha'i, don haka ta ɗauki hijabi ta saka ta tayar da sallah. Har Hafsat ta gama sallah Rauda bata fito ba, don haka sai ta yi zaune tana addu'a tana duba hanyar fitowar Rauda. Bayan nan ma ta kusan wani minti 10 kafin ta fito, ta ɗaura tawul sannan ta sako hijabi, zaninta ta ɗaura ta saka riga ta cikin hijabinta kafin ta tayar da sallah. Sai da ta gama ta yi addu'arta ta shafa sannan ta miƙe, ta cire hijabin ta miƙo wa Hafsa abin busar da gashi. Ta zauna ƙasa, Hafsat kuwa ta zauna bakin gadon, ta jona ta shiga busar mata da gashin kanta tana caje mata shi. Mamakin irin baiwar cikar gashin da kuma tsayi ga baƙi gashin Rauda, ko ita da ta shafi buzaye gashinta bai kai na Rauda tsayi ba, ko da yake ita ce ba ta yi gashin mai tsayi ba, yayanta har ya fi ta izgar gashi. Haka ma idan tana kallon hoton yayunta da suka rasu, su ma har gaban goshinsu suma. Kasa haƙuri ta yi ta ce, "Sis kuwa wani yare ne ke?" Rauda ta ɗan sosa kanta domin zafin cazar take ji, ita kam ba dai son jiki ba, ba ta son kwata-kwata a taɓa mata kanta, kuma ita ma ba ta taɓa shi don ba ta son kitso ko cazar gashi. Rauda ta ce, "Abba na Bahaushe ne, mama na ce Buzuwa." Hafsa ta gyaɗa kai ta gama caje mata ta ɗan shafa mata mai kaɗan kafin ta tambaye ta ra'ayinta yadda za ta yi masa. Rauda ta turo baki ta ce, "Ki ɗaure shi kawai sista." Hafsa ta ce, "A'a ke daga abin da kika ɗauki niyya, to ina ganin kawai a ba da kai da fata." Kai kawai Rauda ta gyaɗa tana hasashen abubuwa a ƙasan zuciyarta. Hafsat ta gyara mata gashinta sosai ta ɗaure shi a tsakiya, ta sake shi ya bazu a gadon bayanta. Miƙewa ta yi ta je gaban miro ta ɗauko hoda da jagira da jan-baki mai ruwan ƙasa. Cikin natsuwa ta ɗan shafa hodar, ta samu ta saka jagirar a idonta sosai ya shiga, ta ajiye ta ɗauki abin jagirar mai ɗan macaji ƙarami a jiki, ta caje girarta. Bayan ta gama ta shafa wannan jan-bakin kaɗan, ta ƙara gyara shi da kyau. Juyowa ta yi da niyyar ɗauko kaya. Hafsat ta miƙo mata rigar nan tana faɗin, "Please sis," ta yi kalar tausayi. Murmushi Rauda ta yi ta karɓa.
Hafsat kuwa ta shiga bayi tamkar za ta yi wani abun, ita kuwa dama ne ta bata ta shirya cikin natsuwa. Rauda ta gane yaren Hafsat, don haka ta cire rigarta ta ɗauki turarukan da ke kan sif, ta fara ɗaukar farar humra ta buɗe ta shiga shafawa a duk jikinta. Tana gama sa humrar ta ɗauko turaren hammata ta fesa sosai kafin ta ɗauko pant mai ruwan rigar ta saka da bra mai siririn hannu, wacce ta yi mata dam a jikinta. Rigar ta warware, rigar ta bugu, laushinta har sosa hannu yake, domin auduga ce. Mamaki take yi ba wani mugun kwalliya a jikinta, sai dai kawai zagayen wuyanta da wasu irin ƙananuwa sosai masu kalar zuma, amma ƙyalƙyalinsu na jifar ido, aka zagaye su a iya nan kawai. Bismillah ta yi sannan ta yi addu'ar saka sabon kaya ta saka rigar. Juyawa ta yi wajen miro tana so ta daidaita ta, sai dai me? Ja ta yi ta tsaya cike da mamakin irin yadda rigar ta karɓe ta, wato wuyan rigar irin mai boturan nan ne, wanda kafaɗu suke waje wuyan rigar kuwa ya riƙe damatsunan hannu, hakan ya baiwa 'yan fels ɗin nan damar layuwa, suna ɗan ƙyalli mai ɗaukar hankalin mutum. Rigar gaba ɗayanta a matse take, domin ta bi jikinta ne har ƙasa ta yi mugun fitar da halittar jikinta da yanayin halittar nata. Hannayen rigar mamar ta ɓoye cikin rigar, tana kallon gaban rigar, ta ɗan bayyanar mata da saman mamanta, sannan ta ƙara matse su ta kumburo su tamkar za su fashe. Hannun rigar ne kawai buɗaɗɗe sosai, sannan aka yi masa tsaga wato pant, sai gashinta da ya hau rigar ya kwanta lum. Hafsat ce ta fito daga bayi sai dai ta ja ta tsaya ta shiga shoƙi tana dariya ta ce, "Matar Yaya masha Allah." Rauda ta yi dariyar ita ma ta ce, "Gaskiya ba zan iya fita a haka ba. Haba da kunya. Ba mu yi sabon da zan iya yawo haka a wajen nan ba. Ni ke kanki kunyarki nake ji da wannan kayan." Da sauri Hafsa ta ƙaraso don kusan Rauda ta ce, "Haba ke kuwa ƙawas, so kike ki dizga ni ko me? To meye a ciki? Mijinki ne fa da abokiyar zamanki. Ni kuwa ƙanwar mijinki ce uwa ɗaya uba ɗaya fa. Ba yara ƙanana ke da akwai ba a cikin gidan, balle ki ce idan sun ganki da irin shiga haka yau da gobe abin na iya shafar tarbiyyarsu. Kin ga Allah ne fa ya yi umarnin ki gyara don ki burge mijinki. Idan ya ji daɗi kina da lada mai yawan gaske a wajensa. Ki kasance mai ƙoƙarin samun yardar mijinta mai ƙara kusancinta da mijinta kin ji?" Rauda ta gyaɗa kanta a ƙasan zuciyarta kuwa ayyanawa take, "Ya Allah, dama Anty Aishan ma haka halayenta yake, da na tabbata ba wanda zai ji kanmu duk duniya, kai ko iyayenmu, za muna kashewa ne mu binne abinmu." Hafsa na da kyakkyawan hali, domin tana so wa ɗan uwanta abin da take so wa kanta, tana iya ƙoƙarinta don kare kalmar imanin ɗayanku ba zai cika ba, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Miƙewa Rauda ta yi cike da ƙwarin gwiwa ta ƙara fesa wani ɗan ƙaramin turare, ta shiga wani sanyin ƙamshi mai danƙarewa a zuciya. A hankali ta buɗe ƙofarta bayan ta saka takalmi marar tudu sosai, irin taka biredin nan kalar fel ɗin rigar. Suna ƙara kusanto falon suke jin muryar Humaira a ɗan ɗage, tana ta kuka tana magana kamar haka. Gayyar ƙawaye ta husband suka haɗu suka yi man dukan nan, ka duba ka ga fuskana, to haka shatin har bayana, ina zan saka raina, a ina ka auro matar nan, ya kake so na yi da raina, muna zaman mu ka kawo macen da ke dukana har tana gayyato mutane. Sudais da ke zaune Humaira kuwa a saman ƙirjinsa, sai murzarsa take tana ba shi labarin wai mata ta gayyato mutane an zo an yi mata duka, kuma har ga shaidar abin a fuskarta, wanda ya tabbata a yacce take da son jiki ba za ta taɓa yi wa kanta hakan don ta ɓata wani ba. A gaskiya yana cike da matsanancin mamaki. Mata dama ta iya faɗa, sannan a ina ta yi ƙawayen da za su iya aikata irin wannan aika-aikar? Shi dai a cikin binciken da Samir ya yi masa bai ma sako cewar tana da ƙawaye ba, to ko bai san su ba ne? Bai tsananta bincike ba sam, ba zai lamunci irin haka ba, shi sai ma ya raba ta da ƙawayen idan dai na banza ne, domin fa ko halayen banza gare ta ba zai iya rabuwa da ita ba, don haka dole ta daina. Ya shaƙa fa sosai, sannan Humaira ta ba shi tausayi, ya tausaya wa fuskarta, abin shafe-shafen nan ya sa abin duk ya wani ɗaukaka ya haye sintim. Hafsa ce ta ja ta tsaya, tsoro ƙarara ya bayyana a fuskarsa. Rauda da ta yi gaba kaɗan ita ma zuciyarta na bugawa, tana mamakin wai ta gayyato ƙawaye ita? A ina aka yi?
Wannan shi ne sharrin da ake faɗa na kishiya ko me? Ganin Hafsat ta tsaya ya saka ta dawo wajenta ta ce, "Lafiya?" Hafsat ta yi mata kallon baki san Yaya ba. Ta ce, "Kina jin abin da take faɗa, Yaya ba ya son faɗa, kar mu je ya dake mu gaba ɗayanmu." Rauda ta zaro ido, ita ma ta ɗan tsoratan amma ta dake ta ce, "Daga ta faɗa masa ba zai yi bincike ba sai kawai ya ɗauki hukunci?" Hafsat ita ma ƙasa-ƙasa ta ce, "Ai ba ya son fitina kwata-kwata, idan ka jawo masa fitina yakan iya tattaka ka ne, ba ya zama gari sosai, amma duk ranar da aka faɗa masa na yi izgili da wani ba ya bin sahun abin, zai dake ni ne a wuce wajen." Rauda da ta ji gabanta na tsananta faɗuwa ta daure ta ce, "Zan ɗauki kasada, ki shige kicin ki ɗauko ragowar kek ɗin nan sista, ki taho da shi." Kafin Hafsat ta gama fahimtar me Rauda ke nufi kawai ta ga Rauda ta ɗan ɗaga ƙafarta da ɗan saurinta, wanda nake iya kiransa da sauri mai haɗe da salo. Bayan girgizar da halittar jikin Rauda ke yi, nature ta ƙara da salo tana tafiyar sangartattun yara, ta nufo falon gadan-gadan, amma a ƙasan zuciyarta tana ayyana, "Shi kenan Rauda, shi kenan kin gama yawo, lokacinki ne ya yi kawai Rauda. Mutumin da baya son ki shi ne za ki aikata wannan kasadar har ki je ya karya miki ƙafa? Ki koma abinki ki laɓe, kin ga ƙanwarsa da yake matuƙar so kanta tsoronsa take balle ke da kika diro masa daga sama." Wata zuciyar kuma ta ce, "Ke haka za ki ƙare? Idan kin ɗauki iskancin yayarki ta zame miki dole ne, amma wannan kam ki nuna mata ke ma fa kin iya, yau ko zuwa makarantar Islamiyya da ta boko, ya ci a ce ka koyi yadda za ka zauna da mijinka, sannan ko ba ka da ƙawaye ko ba ka shiga gidajen mutane, ko a gidanku mamanka ita ɗaya ce a wawiya za ka tsinci abubuwa balle 'ya'yan zamani da suke binkitawa cikin hikima mai wayo na shanyewa don gobe. Ki jure ki je kawai, duk abin da ya faru ki ɗauka kan shimfiɗa kike, sannan za a ga ke da shi waye zai yi wa ɗaya satar da bai shirya ba." Lumshe idanuwanta ta yi, daidai lokacin da fitinannen ƙamshin turarensa ya mata dirar mikiya cikin hancinta, ya saka ta sauke ajiyar zuciyar da bata shirya ba. A hankali ta furta, "Tawakkaltu alallah." Rauda ta shirya ta shagwaɓa fuskarta sosai, ta ɗan mummurza idonta kaɗan ta buɗe bakinta, da wani irin salo na rigima ta faɗo falon, ba tare da ta yi sallama ba. Ɗan kukan shagwaɓa ne take yi da gangan tamkar bata gamsu ba. Ta shiga don kai kawo a gabansu tana mugun jijjiga jikinta, tana haɗawa da ɗan tsalle tana kukan shagwaɓa. Tunda ta afko falon nan Sudais ya ɗauke wuta, bin ta kawai suke da kallo wanda ita Humaira mamaki ne take, wata sabuwa, an ce wa kare ɗan daudu, shi kuwa ƙiris za ka taɓa jikinsa ya biyo ka. A zaunen da yake amma ya afka wata duniyar, ya ma manta cewar ransa ne a ɓace, yana shirin yin hukunci. Haka kawai saukar hukunci ya sauko daga sama ya faɗo masa haka, daidai lokacin da ta ɗan dira ta ɗan buga kukan shagwaɓarta. To masu saurare.